Mairo, ina ta kiranki tun ɗazun na da ina ta kiranki, ina ta kiranki, kina ji na ba za ki amsa min ba.
Don an An saya me zan yi to?
Haba Mairo. Na gane kun yi abinci na ce ina jin yunwa ki ɗan ɗebo man mana in taɓa.
Ai abinci in ka gan shi a gidan nan. In ka ga abinci a gidan nan daga ni sai ta Hajara. Ka je can, ka je ka nemi abincinka, amma abincinka babu a gidan nan.
Kanu inna lillahi wa
Wa inna ilaihi raji'un.
Mairo, wai me yake samun ki ne? Me yake damun ki?
Ba komai.
Saboda Allah, saboda Annabi Mairo, an ba kya tausaya man ki duba halin da nake ciki. Shekaran jiya nan na tafi zan nemo mana abin da za mu ci. Yaron nan hantsi yayi sama da ni a keke, hai da yayi sama da ni ya kwaɗa, banda Allah ya rufa asiri Alhaji Umaru ya zo ya kai ni asibiti, da wani hali nake ciki. Haba Mairo, ba kya tausayi?
Kai ta shafa. Wallahi kai ta shafa ne ko a jikina ba abin da idame ni.
Ah. Ka amma Allah ya shirye ki Mairo. Allah ya shirye ki.
Amin, inda gaske kake yi.
Allah ya shirye ki Mairo.
Inda gaske kake yi to amin.
Alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Usaini? Lafiya Usaini, lafiya lau.
Ya aiki.
Sannu Usaini.
Amma na kwana.
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya Aiki da godiya.
Ya aiki. Wai umma ya aka yi kullum ba kya so ki faranta ma Abba rai?
Ban faranta mishin ba sai yaya?
Saboda maƙotanmu na ta ƙorafi a unguwa suna samun wai ma yaran masifaffen na yaran masifaffen.
Na fuskance ka fa Usaini, bakin kuɗe da ma'aifinka fa, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni.
Usaini, Allah ya maka albarka.
Tom.
Je ka, in ka ji muna magana da ita, ban yadda ka dinga sa baki ba. Ban yadda ka dinga sa baki ba. Je ka. Wannan abin da kike yin Mairo ba yi da kyau. Ki ringa tunani, mun girma fa, nawa ne ya rage mana? Kwana nawa ya rage mana a duniya? Abin da ba a yi can ba sai yanzu za a yi? Saboda duniya ta mai da ni haka, da haka muke? Allah sarki.
In ta mai da kai, kai ta mayar ba ni ba. Kai ta mayar, ni kan ina nan daram abina.
To.
Ƙwarai ko.
To Allah ya sauwaƙa, Allah ya shirye ki Hajiya Mairo.
Ah.
Amma Mairo, ban gaya maki ki daina ɗaura ma yarinyar nan talle ba? In na shiga gari kin ji irin zagin da ake man?
To can kwale min ido za ka yi da kake wani mun nuna min hannu?
Ba zan nuna maki ba. Wai wani irin rashin mutunci ne kike tayar man a cikin gidan nan ne Mairo? Zan ci maki mutunci fa. Yarinyar nan ba za ta sake ɗauka talle ba. In ta yadda kuma ta sake ɗauka tallen nan, ɗaga tallen zan yi in watsar. Hajara, kar in sake gani kin fita talle.
Ni wallahi abin da Umma ta sa ni shi zan yi.
Abin da za ki gaya man kenan? Ni ne fa mahaifinki. Ba ni na haife ki ba? Kin ji man yarinya ina miki magana kina
Ai dukan ta ma kake yi?
Ba zan dake ta ba. Ke ɗin ma zan barki ne?
Cabɗi. Ai ni mai duka na sai ruwan sama. Ruwan saman ma sai in na ga dama in ya same ni a jeji ba inda zan fake. Kar ka sake duka min yarinya dan ban ga laifin da kai za ka dinga ka nausa mata wannan uban mari kaman ka samu ƙato ba.
To wallahi Mairo yau za ga abin da zan maki a gidan nan. Bari in fita ina zuwa. Kin rena man hankali. To, Bismillahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. A'a. Ranan fa yayi ashe. To, Maryama Daso, ni zan fita. A'a, a'a, a'a. Me nake gani haka?
Me zaka gani?
Maryam, wai kashe ni zaki? Me na riƙe man riga kuma?
Ni ba Ina zuwa?
Maryam, zan tafi. Zan fita ne.
Wani ce ina zuwa na jas ya ga na bukur. Kuɗi na. Ni ba zan kashe ka, ba zan saki ba.
Sika man riga.
Kuɗi na. Ka ban kuɗi na. Tunda kai baka da mutuncin da zan bar ma kuɗin. Ya ta ɗora mata talla da rashin mutunci, ka bi ta titi ka watsar min da kayan sana'an, amma kuma da kuɗin sana'an ai na tara ka karɓa. Sabida
To amma Maryam, kafin ki ɗora ma yarinyan nan talle, na ce kar ki sake ɗora min yarinya, ki ɗora mata talle. Saboda in na fita nuna ni ake yin alayi. Kowa in ya ganni nuna ni ike.
haka ne.
Sake man riga.
Ba zan saki ba.
Rashin mutuncin ki, kuɗin nawa ne kike bi na?
30,000.
La ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu.
Sallallahu alaihi wa sallama, salati na kalada nawa.
Kuɗi 15,000 na san kike bi na.
A'a, a'a, kuɗi na 30,000 ne.
Ya suka yi suka zama 30,000?
Kai ka lissafa ai ka kai lokacin da kake karɓa ai ka sani.
To sake man riga.
Ba zan sake ba.
Sake mu yi magana.
A'a.
Yanzu abin da kike yin a cikin gidan nan ya dace kenan, Maryam? Bari in fita, in na dawo sai mu zauna mu daddale. Amma ni irin wannan abin da kike man ya ishe ni. Saboda ba za ki kashe ni ba.
Wallahi gara a daddale auren karuwa da mai molo. Ka biya ni kuɗi na. Ka biya ni kuɗi na kawai.
Kuɗinki 15,000 ne, zan biya ki.
Dubu talatin ne, 30,000 ne kuɗi na.
To zan ga yadda kuɗin zai zama 30,000. Mahandamiya. Rashin mutunci aikin gada.
Nai. A labaran labaran. Yaya dai?
Hai, Lado ka bari kawai ka ji. Ni gaba ɗaya akwai matsalar da take damuna ne.
To.
Gaskiya ana rashin kuɗi yanzu. Kai!
A to. Rashin kuɗi kan mukan alhamdulillahi. A mu alhamdulillahi. Sai dai mu gode wa Allah.
Ƙwarai da gaske. Mu ma a kullum muna gode masa.
Yawwa.
A kullum mu ma muna gode masa. Ai kai baka taɓuwa ne, damuwa na da kai kenan.
Yawwa. Ban gane ba.
A'a, baka taɓuwa.
Ban gane ba na taɓuwa ba.
Kai gashi Allah hore maka, amma gaba ɗaya mu ne abokanan ka ya kamata mu ji daɗi, amma ba ma jin komai. Kuɗinka ba wanda kake taimaka mawa da komai in ban da mata. Kai!
Su ɗin ma wani sa'in ne.
Gaskiya, gaskiya Lado, kai Lado, ni gaba ɗaya ban gane maka ba yanzu.
A su ɗin ma wani sa'in ne.
Da dai ba haka kake ba, amma yanzu gaba ɗaya ka riga ka riƙe bakin aljihunka. Ni yanzu ka san ma ni yanzu damuwan da ta kawo ni wajenka ne?
A'a to sai ka faɗa.
Kai! Wallahi 5,000 nake so ka bani aro kamun in samu in da maka da shi.
Tab! Dubu!
5,000.
Haba labaran. Haba labaran. Yanzu saboda Allah labaran ɗau 5,000 in baka sana'an me kake a ƙwaryan garin nan da ka iya dawo min da 5,000.
Yanzu dan ka bani aron 5,000 sai ka tambaye ni sana'an da nake? Duk zamantakewan da muke tare da kai baka taɓa tambaya na ba, sai da biyan buƙata na ya kawo ni wajenka, kuma sai da ka bari na warware maka sannan ka tambaye ni ka ce sana'an me zan yi in da maka da shi?
A'a. A'a labaran.
Wannan ba magana ba ne.
To amma dai duk da haka saboda Allah in ɗau 5,000 in baka 5,000 in caske swat swat biyar in miƙa ma. Ka san ina yi ganganci.
Kai!
Haba labaran. A dai Allah a canja wannan zance.
To,
Inda ma dai,
ka yi daidai.
in ma da ma dai ka zo ka ce min yawwa ina da Murtala ne ko nawa ne? Ashe wazo biya ne ina ganin da za a samu canji. Ko babu?
Canjin nawa?
Ai ka ɗau Murtala ka dawo min da naira.
To ni da na zo neman aron 5,000 kana nuna min ₦20 za ka bani?
To.
Yanzu kai ba za ka taimaka mana ba kenan in kana da shi? Yanzu inda mata suka zo wajenka za ka iya taimaka musu, amma mu gashi mu da muke tare da kai kullum mu faɗi mu tashi tare da kai ba za ka iya taimaka mana ba.
Taimako? A to. Ai.
Kana maganar ₦20 za ka bani, to ka riƙe 20 ɗinka.
A ba haka ba ne ina labaran. Abin da nake so ka gane su mata masu rauni ne. Suna da nema suna da buƙatar taimako.
A ƙwarai kam.
Ko ba haka ba ne?
Sosai ma kam. Ƙwarai da gaske haka ne.
Don haka wayannan kai da su daban. Yawwa abin da nake so ka gane kenan.
To shi kenan, na gane.
Yawwa. Yawwa.
Ba za dai ka bani ba dai kenan.
Ni fa ban ce ba ni kawai dai a bar rufe wannan chapter. Yawwa.
In ka bani 5,000 ka faɗi ne? Ni ka san zuwa gaba yadda Allah zai yi da ni?
Na ga dai haka ne ban sani ba. Wannan iko ne na Ubangiji.
Ka sani ko zuwa gaba in fika?
A wannan abu ne mai sauƙi hala.
A to kuma.
A wannan abu ne mai sauƙi hala. Shikenan.
Saboda na zo neman aron kuɗi wajenka, Kana nema ka cin mutunci ka wulaƙanta ni akan 5,000.
Kai haƙuri. Ni ba na faɗi wani magana da nufi ba. Kawai kai haƙuri.
Yayi daidai. To shikenan, ba damuwa.
Yawwa.
Allah ya ba mu lafiya, ba damuwa.
Za mu haɗu wani karan. Amin, yawwa, shi ne fatan shi sa nake son ka.
Gaskiya ne.
Allah akwai addu'a.
Gaskiya.
Haba, da labaran ka shigo da wani chapter. Salamu alaikum. A'a. Malam Salihu.
Lado?
A'a. Haba Malam Salihu. Ka yi jim da kai ka yi zugum kana ta kallon sararin samaniya lafiya.
Lado, ina ka ga lafiya?
Subhanallah.
Na biyo nan, na bi layin ku Lado am, na je har gun Umar mai faci.
Allah sai.
Na je gidan Umar mai faci.
Eh.
Inda kuke zama nan.
Zahiri ka san akwai dandalin mu a wurin.
Wallahi tallahi aka gaya mun baka nan. Na rasa inda zan aje rayuwana. Kai Allah, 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 Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Ah, Allah abun godiya.
Lado, ina cikin matsala, ina cikin tashin hankali.
To, Allah ya cire mu cikin wannan tashin hankali.
Lado, na san duk duniya, duk garin nan ba wanda zai rufa man asiri sai kai. Allah ya rufa mana asiri duka.
Amin amin, Allah ya rufa mana duka lafiya.
Don darajan da Allah ya ma ma'aiki Lado.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don darajan iyayenka Lado. Don darajan salatin da Allah ya ma ma'aiki Lado am. Don girman annabi.
Allahu sallallahu alaihi wasallam.
Lado am, ka rufa man asiri yadda Allah ya rufa ma asiri. Duk garin nan wallahi ba wanda zai rufa man wannan asiri in ba kai ba.
To, ina jin ka. Lafiya?
Bashin kuɗi nake nema a gunka, ka rufa man asiri, naira 30,000.
Kai! Nawa?
30,000 Lado.
Haba Malam Salihu. Kai! Ina?
Ka yi haƙuri Lado.
A Alƙur'an ina. Haba.
Don darajan da Allah ya ma ma'aiki Lado.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba girman iyayenka, ka rabu da su lafiya.
Haka ne.
Lado an ka rufa man asiri.
Kai.
Mu yi shi a rubuce, ka san abin da addini ya faɗa kenan.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kuɗinka ba zai wuce sati guda ba. Zan ƙwarai da
30,000. Kai! Malam Salihu.
Ni ai na gama ma komai, na haɗa ka da mai kat.
30,000.
Ka rufa man asiri.
To, Allah rufa mana. Ah, Malam Salihu.
Na.
Ka san na magana ba na wasa. Ko ba haka ba ne?
Lado, Lado, tun da na gaya maka abin da ma'aiki ya ce in za ka karɓi bashi ku yi shi a rubuce.
Na'am. Zahiri.
Aya ce a cikin Alkur'ani ta fi kowace aya tsawo.
Sosai ma. Zahiri.
Mu yi shi a rubuce, zan maida maka kuɗinka.
Shikenan.
In Allah ya yarda.
To abin da nake so da kai, za mu yi rubutu.
Eh. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Za mu yi rubutu da ni da kai.
Na'am.
Mu sa lokaci.
Na'am.
Zan kawo kuɗin in baka. Amma fa da sharaɗi. Kuɗin nan ba zai wuce mako guda ba.
Ba da.
Ba zai fa wuce mako guda ba.
Babu da.
Sa'an nan kai ka sani, maganan kuɗi akwai ɗori da za a yi a kai. Akwai ɗori.
To.
Yawwa, zan baka 30,000 amma za ka dawo min da naira 50,000.
Kai.
In yayi ka yadda to, in baka yadda ba kuma shikenan. Eh, ni kaga tafiya na.
Ba komai Lado.
Ok, ka yadda kenan?
Allah zai rufa mana asiri.
Ka amince?
Allah zai rufa asiri.
To shikenan. Ba damuwa.
Lado, na gode.
A ba damuwa.
Na gode Lado.
Ni na wuce.
Same ka a gida kenan.
Ina nan a gida.
Ga ni nan zuwa.
Yawwa.
Allahu Akbar. To, Maryam, yanzu hankalinki ya kwanta, na baki kuɗinki ko?
Wallahi. Hankali na ya kwanta. Tunda ka biya ni kuɗi na alhamdulillah. Yanzu ka sama kanka lafiya. Kaga ka jawo gidanka zaman lafiya. Tunda ka bin kuɗi na shikenan dama hayaniyar ba akan kuɗi na ba ne, akan gumi na.
Wato ke ba matsalanki ba ne ina na samu kuɗin, in sata na yo ma in ɗauko in baki shine damuwanki ko Maryam?
Ko sata ma kai ba abin da ya dame ni, ni dai ka kawo min kuɗi na kuma ka kawo min.
Wato ke dai yaki haram yaki halal, in satowa na ma dai in kawo maki.
Kai za
Maryam ayye, ayye, ba kya gudu kwanciyanki kabari Maryam, irin cin mutunci yanzu na san cewa baki da mutunci Maryam. Wato in sata ne ma in aje a kama ni, ke dai in baki kuɗinki shine matsalar ki ko?
kaga sai abu gari da kai ana kaɗa maka ɗan kaci kankan, ni ba abin da ya dame ni, kai ta shafa.
To.
Illallah wa anna Muhammadar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Salati naka lada nawa.
Lallai mata masu irin wannan halin nakin, Allah ya sa su gani su tuba. Don wannan ba halin kirki ba ne Maryam. Ki tuba, ki tuba tun mutuwa bai iske ki ba. Wallahi in kin mutu da wannan halin, kwanciyan kabari zai gagare ki. Ina gaya miki Maryam, saboda mummunan hali ne. Ni ne mijinki fa, amma ki duba irin ƙeta min cin mutuncin da kike man akan kuɗi Maryam. Kai, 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 da sake, da sake Maryam. Allah ya ganar da ke.
Ya ganar da mu duka.
Allah ya ganar da ke Maryam.
Ya ganar da mu duka.
A'a.
Ah, Malam Salihu.
Na'am Lado.
Abin da ya sa ka ganni na zo da sassafen nan ba komai ba ne, na san ka san me ya kawo ni.
Ha, na sani Lado.
Maganan wa'adinmu ne, maganan kuɗi na, don haka ina sa in ji da muris a daidai wannan lokaci.
Lado, za ka man haƙuri sai nan da kwana 7, mako guda kenan.
Na'am. Kai, ina.
In Allah ya yarda Lado zan haɗa maka kuɗinka.
Kai.
Ka yi haƙuri Lado.
Allah ina.
Ka rufa man asiri yadda Allah ya rufa maka asiri. Ka rufa man asiri. Ka yi haƙuri.
Kai, Malam Salihu. Watan tun da shi isa ka jinna ta ma bayani akan kuɗin nan. Watan ba na so kuɗin nan a samu irin wannan matsala. Ne ni ce maka akwai rubutu, da rubutu fa muka yi gashi nan ko nuna ma ne.
Lado ka yi haƙuri, na san komai.
A'a.
Na san komai Lado, ba zai kai mu ga hukuma ba. Zan baka kuɗinka nan da kwana 7. Ba zai wuce kwana 7 ba.
Shikenan.
Ka yi haƙuri, ka rufa man asiri.
Shikenan. Allah ya kai mu.
Na gode Lado.
Na wuce.
Kai.
Kai.
Wai abokina me yake faruwa ne kan kwana biyu gaba ɗaya na ga ba wani walwala a tattare da kai yanzu gaba ɗaya. Ka canza.
Labaran kenan. Ka bari kawai.
Me yake faruwa?
Ai meye ma bai faru ba. Dole ka ganni a rikici. Ka ganni kuma a dabarbace.
To.
Allah na ruɗe. Saboda Allah ka duba ɗan batalikin nan Malam Salihu. Ya zo ya same ni ya cike ni da zaƙin baki. Ya ce menene ya mutu ya dawo ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Saboda Allah ya sa na ɗau kuɗi cas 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 naira 30,000. Yanzu haka ina ma labarin nan wajen kimanin wata guda kenan. Na ɗau kuɗi 30,000 na bashi. Har yau ba ni ban gan shi ba. Oh, abin dariya na dawo? Na zama abin dariya ko?
To ai abokina dole ka bani dariya.
Haka ne.
Nan kwanaki na zo da biyan buƙata na naira 5,000 ka taimaka ka bani aro kafin in samu in dawo ma da shi, kace wanne sana'a zan yi in dawo maka da 5,000 ɗin nan. Amma yanzu gashi ka ɗauki 30,000 ka ɗauka ka bashi ya tafi da shi, ya daina ma zuwa dandalin ma da muke da shi ma yanzu ya daina.
Ok, yanzu kana so ka goranta min kenan.
A zan maka mana.
Ko?
Zan maka.
To,
Zan maka.
amma ka san menene? Allah in ya san wata bai san wata ba.
To me za ka mishi?
A'a, ina ganin har yanzu baka san ni ba. Har yanzu ina ganin baka san Lado ba ne. Don haka ka kwantar da hankalinka. Ni na san matakin da zan ɗauka. Allah!
To wanne mataki za ka ɗauka?
Kai dai ka sha kurminka. Yawwa.
Ai ba wani abin da za ka iya masa.
Ka sha kurminka kawai.
To shi kenan.
Yawwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mairo kin fito ne?
Na fito.
To, ni kam zan fita. Zan je in nema abin da za a yi cefane. Kin ga ba komai a gidan yau.
Wannan kai ta shafa. To ni na riga a ƙoshe nake. ‘Yata tana can. Kai da ɗanka together kuke. To ba zan tsaya in wahal da kaina. Ni kaga yanzu fitowar nan da na yi, wallahi na riga na yi nak. Kwanciya ta zan yi in yi bacci.
Kwanciya Mairo?
To me zan yi?
Kai, Mairo. Mairo irin wahalan nan da nake fama da talaucin nan, ko Allah Ubangiji Allah ya ba da sa'a mai gida zan fita ba za ki gaya man ba sai ki ce za ki hau gado ki kwanta, za ki hau tabarma ki kwanta.
Ta kanka ake ji.
Abu ba tausayi?
Ta kanka ake ji, mahaukaciya ta faɗa rijiya.
Allah ya shiryar da ke Mairo.
Inda gaske kake yi.
Allah ya shiryar da ke shirin addini.
Inda gaske kake yi.
Amma wannan ba hali mai kyau ba Mairo. Mata ba tausayi kamar wanda ta sha nonon ba Yahudiya? Kai! Mairo, Allah ya canza maki wannan lamarin.
Ta kanka ake ji.
Kan na fita sai Allah ya dawo da ni kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Subhanallahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yawwa!
Lado, magana ta gagara daga ƙofar gida sai ka jawo ni nan gindin bishiyan nan saboda Allah, saboda Annabi Lado am.
Na'am. Ai, a Malam Salihu, maganan nawa ne tana da nauyi.
To,
Ma'ana tana da girma. Shi isa muka bi na ce mu baro ƙofar gida mu zo gindin bishiyar nan.
to,
Ah, Malam Salihu, na fahimci kuɗin nan ba zai fito ba. Ma'ana an samu matsaloli da dama akan kuɗin nan. Don haka na yanke shawara, ma'ana na yi ta turawa na yi satin. Eh, ba komai ba ne na yanke shawara a kai shine na ga me zai hana tun da kuɗin nan ya gagara bayuwa, ko in ce ka gagara dawo min da kuɗin nan. Malam Salihu, me zai hana tun da gagani ni ba yafa kuɗin nan zan yi ba. Akwai yarinyar 'yar wajenka. Eh, 'yar wurinka ba?
To Hajara.
Eh, yawwa. Tun da abin nan zai zama da wani damuwa, kawai ni a bani ita a matsayin kuɗina a ɗaura mana aure. Eh, tun da ka san dama ni ma ba iyalin nan da ni ne, ba iyali ne da ni ba. Ko ba haka ba ne?
Lado am, ai wannan maganan shawarinka yayi, in Allah ya yarda wannan abun Allah ya yi shi.
To, alhamdulillah.
Ai ni ma ka rage man wani nauyi, ka rage man nauyi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai Lado, wannan shawarinka yayi.
Eh. Ah, ba komai.
Insha Allahu, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda Lado.
Eh. Eh.
Ba komai, ba komai.
Ba komai.
In Allah ya yarda wannan maganan da ka faɗa, in Allah ya yarda Allah ya yi shi.
Eh. To shikenan.
Allah ya yi shi.
Na gode. Na gode.
Tashi Lado am, tashi Lado am, tashi Lado am.
Na gode. Yawwa. Na gode baba. Yawwa, na gode baba. Ni zan wuce.
Kai, kai, alhamdulillah, to shikenan.
Yawwa, yawwa.
Sai na kira ka.
To, to.
A'a.
To shikenan. Yawwa, sai an jima.
Madalla.
Yawwa.
To, kaji yaro ya zo da magana mai kyau. Ai ni ya sauke man nauyi.
Yawwa.
A'a, kai, ai na ji daɗin ganin ka.
Ya. Allah.
Wallahi.
A'a.
Wai ya kuka yi da mutumin ka ne?
Ka bari kawai.
Eh.
Ai nake baka labari labaran. Komai ma an yi.
To,
Daga gidan shi nake yanzu.
yanzu haka?
Wallahi da sassafe da asusuba na mai sammako he ga na karaf da shi a ƙofar gida.
A cikin gidan shi?
Eh, ya fito da buta yana kurkura baki, na ce to fa an gamu. Ya ce yaya, na ce na zo maganan kuɗi.
Wai har yanzu dama bai baka ba?
Ab, jiya baka ji na ce ma ni na san me zan yi ba.
Eh.
Haba, ai na sa shi cikin zulumi. Allah.
To, na menene haka?
Ah, na ce Malam Salihu, kuɗin nan in bare samu ba.
Eh.
Ni fa na gama yanke hukunci, in dai kuɗin nan akwai kokwanton samun shi a yau.
Haka.
To Malam Salihu dama fa na ga yarinya. Eh, ‘yar wajensa ba?
A gidan shi?
A,
Kai, abokina baka da kyau.
ai wasa kake yi.
Wato kai ashe kai dama can ka riga ka gama ganin komai.
Ai tuni, ai abincin da nake ci a gunta ba a banza ba ne. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi.
Kai. To yanzu ya ce maka?
A'a, wai to shi yanzu ba yanda ya iya amma zai shiga gida zai yi tunani. Na ce a yi tunani.
Kai.
Kaga yanzu ba ruwana. Ai dama da biyu na ba da kuɗin. Mahaukacin ina ne ni dan ɗau 30,000 in miƙa masa.
Amma kuma kai ka tabbatar da cewa za ka samu wannan abin da kake nema?
To in ban samu ba sai a ban kuɗi na. Eh, yawwa.
Inda ya kamata kenan.
A'a.
Kai, amma fa in ka sami yarinyar nan fa gaskiya ka ci banza mugu.
Baka ga mun dace ba ne? Ai mun yi maja ai.
A sosai.
Yawwa.
Wallahi kun dace.
Ni din na yau ne ya faɗa ma?
Ina, gashi kuma sai dai a ƙauye kake.
Haba. Kai kar ka damu. Dan haka mu tafi.
Wallahi to shikenan.
La ilaha illallah. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Na dawo, akwai shawaran da nake so mu yi da ke fa.
To.
Yanzun nan zan je sallah na yanka. Kawai sai na samu abokanan Lado ana magana. Kin san kuɗin nan da na karɓa na baki kuɗin Lado ne. Kuma mun yi kwana 7 da shi, ga kwana 7 ya ƙare ba kuɗi. Kuma Lado bai da mutunci. To, yanzu na ga ba abin da zan iya yi sai dai in ɗauki Hajara in bashi a ɗaura musu aure.
Da ƴattawa?
Saboda ba ƙwarai kuwa.
Ƴattawa ai biyan bashi da ita?
Ƙwarai a.
Baka isa ba malam.
To ya zaki? Yarki ce? Ai ƴata ce. To ya zan yi? Duk wannan abun ke kika janyo.
Ka jawo ko na jawo?
Ke kika janyo. Da baki matsa man ba da ban je na karɓi dukiyar Lado ba. Amma tun da kin matsa man na ɗauko dukiyarsa, ya nan tawa ce, ni na haife ta. In bature ne na ce zan aura mata, in ba Yahude ne, ba hakkinki ba ne, ba huruminki ba ne. Yanzu zan ɗauki yarinyar nan zan aura masa. Iya maganan kenan, shawarar kenan. Ke ma ki.
Ai wannan ba shawara ka bani ba, umarni ka bani kawai, tunda in shawara ne ba za ka yanke hukunci ka zo ka ce min ka za ka ɗauki Hajara ka ba wa Lado ba.
To, to, to ya zan yi, ya zan yi?
To ni ba za a ɗauki ƴata ai biyan bashi da shi ita ba.
To gaya man ya zan yi.
Kai ka san mafita na lokacin da na baka kuɗin, lokacin da ka kawo min kuɗi ka ce min a gun Lado ka je ka karɓo?
Wallahi, to wallahi tallahi maganan nan da na gaya miki shi za a yi. In kuma kina da yadda za ki shi kenan.
To a ni ina da yadda za a yi.
To,
Ni ina da yadda zan yi, ba zan yiwu ba.
to.
Fa anna tufikun kazalika yufiku allazi kanu bi ayati llahi yajhadun. Baba, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa.
Na'am, sannu malam. Yawwa sannu. Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya?
Ina gajiya. Same ka lafiya, ya iyali kuma?
Lafiya ƙalau baba, alhamdulillah baba, ya aiki?
Aiki da godiya.
Ya aka ji da haƙuri kuma?
To mun gode wa Allah.
Ke da Hajara ne?
Wallahi ni da Hajara ne malam muke tafe.
To me yake faruwa baba?
Wallahi matsala ce babba malam.
To.
Wallahi malam na zo Allah ya taimaka min ka taimaka min. Ka ga mijina? Wallahi wallahi kuɗi ake bin shi. Wai shi ne zai ɗauki ya ta Hajara wai ya biyan bashi da ita akan wannan kuɗi, an matsa mata shi kuma sai zo yi mata auren dole ba ta so. To shi ne malam na duba na gani gara in zo gurinka ni a yi min duba, idan da hanyar da za a wargaza wannan abu ni a wargaza shi kawai, ba na so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu duba haramun ne. Sannan kuma al'amarin auren nan daga Allah yake, dole za mu yi istihara mu ga abin da Allah zai nuna mana, amma duba haramun ne. Duk matan da ta je wajen boka ko wajen wani malamin tsibbu da niyyar a yi mata duba don biyan bukatanta, to babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan su na kwana 40 babu ita. Idan ma sun yi sallan daidai kenan. To ko ina ga waɗanda ba sa yi, mu ji tsoron Allah. Wannan haramun ne.
Astaghfirullah.
Za mu miki istihara, me sunansa?
Astaghfirullah, Allah ka yafe mu. Wai sunan shi wai Lado.
Lado?
Lado?
To ba damuwa, bari mu yi istihara mu gani. Gaskiya babu auren nan tabbatacce ne. Ba makawa sai an yi shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajara sai dai ki haƙuri.
Malam, bayan da za a yi a kai, ni dan wallahi ban san shi.
Ai babu yanda za a yi, ba yanda za a yi, dole sai dai haƙuri. Sai dai mu ci gaba da addu'a dukan mu Allah Ubangiji ya sa ya zama alheri. Amma akwai magana aura. Saboda haka gaskiya babu abin yi sai dai addu'a. Baba sai dai haƙuri. Duk wani al'amari na Ubangiji ya ganar da ni akan abin da ke tafiya akan wannan istihara da na yi ta carbi. Domin istihara gaskiya ce. Kuma duk inda kika je a duniya abin da za a gaya miki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Ni wannan aure wallahi ban ga amfanin sa ba malam.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri baba, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Saboda haka za ku iya tafiya, zan ci gaba da karatuna, sai dai a yi haƙuri kuma Allah Ubangiji ya kawo alheri akan auren kawai. Wannan kawai shi ne.
To, Maryam, ina yarinyar nan Hajara?
Na aike ta cefa ne.
To, ina fata kin sanar da ita batun nan da na gaya miki jiya da yamma.
Na gaya mata.
To, akwai wani shirye-shiryen da za ku yi yau fa, kin ga sauran kwana 7. Sai ki sanar da ita ku yi ta shirye-shirye. Ko?
Wani shirye-shirye za mu yi?
To,
Ni ban ga wani shirye-shirye da za mu yi ba. Shirye-shirye na bar wa Allah komai. In alkhairi ka haɗa, Allah ya tabbatar mana da shi. Idan akwai sharri a ciki, Allah ya kaɗe shi a cikin wannan.
to ba ma sharri a cikin aure. Ba ma sharri a cikin aure. Wannan lamarin Ubangiji Allah i duba lamarin nan i gyara mana shi. Lamari kan an riga an gama.
Wannan ai baka min adalci ba wallahi. Wannan mulkin kama karya haka ake yi?
Mulkin mallaka ko?
Mulkin mallaka, mulkin kama karya, mulkin kama karya.
Zamanin Turawa. To, sai haƙuri, zan je gun Alhaji Kabiru. Dama Malam Kabiru ya ce zai saya min goron aure. To Allah ya taimake ni in samu goron auren sai na dawo. In an yi farau-farau a ajiye man ko?
Allah ya tsare.
Yawwa. Hajara, abin da ya sa na baro abin da zan yi a daji na dawo nan kuka ga na tara ku. Ina fata mahaifiyarki ta gaya maki hukuncin da na yanke ko? Kin ji dai batun da na faɗa, ko baki ji ba?
Na ji.
To, saboda yaron nan auren nan fa ba ni na yi shi ba, Allah ne ya yi, Allah ne ya yi lamarinsa. Ko na karɓi kuɗinsa ko ban karɓa ba, Allah ya riga ya hukunta wannan abun za a yi shi. Saboda in Allah ya ce kun faya kun, magana ya ƙare. Don haka ina son ki je ki ma mijinki ladabi da biyayya, ki riƙe aurenki. Allah sai ya maki albarka. Saboda kullum abin da nake faɗa maki, kar ki dinga bin maganar mahaifiyarki. Ki yi haƙuri ki je ki zauna ki bi ladabin aure. Allah ya albarkaci auren nan. Saboda ba yadda zan yi, Allah ya riga ya hukunta lamarinsa. Kin ji magana na?
Gaskiya, gaskiya ni dai baba an cuce ni gaskiya. Kawai a je a haɗa ni da wani wai wanda ba na so.
Magana ya ƙare.
Ya haƙuri Hajara. Tunda da ya nace, ya liƙe, sai ya ba da ke a kuɗin nan da ya karɓo bashi. To saboda haka ne kuma na baki izini. Faifai rashin mutunci ki je ki buɗe shi a gidan. In ya ce fari ki ce baƙi, in ya ce baƙi ki ce fari.
Abin da
Duk abin da aka kika ce mun Umma shi zan je in yi.
Ki yi aiki da shi.
Da shi zan yi aiki.
zan tattaka ki, zan tattaka ki, yar mara mutunci. Rashin mutunci kan ai gadon ta kika yi. Ai gado, ai ba za ku bar gado ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya amsa kuma? Aha, aha, aha. Kuka, kukan banza, kukan wofi?
Yi haƙuri, yi haƙuri. Ni dai abin da na gaya miki ki aikata shi kawai, ba wani ba sassauci.
Aikin banza.
Ba sassauci.
Ku tashi ku bar mana wurin. Ku tashi na ce muku ba na son ganin ku, ku shiga.
Tashi, tashi Hajara, tashi mu tafi. Tashi mu tafi.
Ina fama da talauci, ina fama da wuya, ta ɗaga man hankali.
Tashi mu tafi.
Allah wadaranki Mairo, Allah wadaranki. Yaya amsa ya ɓata matan nan.
Hajara, Hajara. Ah, sannu da zuwa. Yaya kuma kin zo a fusace hakan nan sai ka ce kina cin ɗaci. Menene haka? Kada ki manta soyayya ne ya kawo ni gidan kunnan. Kuma ina fata dai komai.
Dala ta ni ka cika mun kunne da surutun banza da wofi.
Ina fata dai kin ji komai a gun babanki ko? Mun gama komai da shi. Wallahi tallahi. Ya haƙuri. Na ɓata miki rai ko? Abin da nake so da ke ya gama bani ki. Na ga dai mahaifinki ne ko? Kuma a yau ya ce ya ba ma kowa ya bayu.
Kai malam dakata.
Wannan ya rage naka ne da kai da shi. Lokacin da kuka je kuka yi abin ku bana nan, dan haka ban ci nanin bana nan ba za ta ci ni ba, ka gane ko? Can ta matse maka da kai da shi, ba ni da damuwa in baka labari.
To, in ban da ke ba Hajara, na ga dai mahaifinki ne. Ya danka min ke yanzu rana kawai ya riƙe, ko ba haka ba ne? Yawwa.
Rana ko?
Yawwa.
Rana ko? To ina ji daga ranar da aka saka ranar ta zo, to daga ranar zan fara kunna maka masifa da bala'i iri-iri da kala-kala, sai ka rasa inda za ka saka kanka.
Ki kwantar da hankalinki. Allah na sani. Ƙaunarki ya gama mamaye zuciya.
Bai mamaye ba tukuna.
Yawwa.
Bai mamaye ba.
Eh, ta tura, I love you. Wala I love you.
Baka bar ɗayan ba ai.
Yawwa, I miss you. Yawwa. I miss you.
Yayi haka ma.
Yayi ko? I miss you.
Kai lalacen malamin shiru, ina ruwanka cikin magana? Ka je kwakwaso su kun zo za ku min menene? To wallahi wallahi ba na son ka, kuma ba zan yi ba, kuma ba zan yi ba. Ka gane ko?
Kaga halina da kai kenan. Ki haƙuri.
To wai kana zuwa amma dai ina ce kan aure za a yi.
A'a, sai da na ce kar ka biyo ni. Gashi kana so ka bata min al'amarin soyayya. Saboda tsabar tsugududi irin naka.
Ya rage naku da ya biyo ka da kar ya biyo ka, abin da na maka ma yanzu ma ka sani, saboda darajar ya biyo ka ne kar in ci maka mutunci a gaban shi, shi yasa na ɗan ragar maka, amma da kai kaɗai ne sai ya faka.
Ki haƙuri. Sai na dawo gobe. Me haka? Me haka?
Amin wa alaikum salam. Alwala nake a kin san azahar yayi. Faɗan me na ji kina ta yi ne a waje?
Wannan mayan ladan mana.
Ladan?
Wai ya zo kin ga rashin mutuncin da na mishi kuwa? Wai gobe ma zai dawo.
Ya dawo ya yi miki me? Me zai dawo ya yi?
Ohon shi wai maye.
To ni ko maye ne ma ya lashe wa mallan rai ne. To bari ki ji da kyau Hajara. Na baki rigar rashin mutunci, na cire wanda nake da shi, na ƙara akan naki. Idan ya dawo, kar ki raga mar. Tunda shi ya ce ɗan ana ce ko? Shi kaska raɓu mai jini.
Zai ga jini kuwa.
To wallahi tallahi ki sa farcen ki ko allura ki fige shi. Ni na baki izini. Tunda dai shi ya zama ɗan ana ce. In ba haka ba, tunda dai ba ƙaunar shi ake yi ba, an taɓa aure a ce in ba da ma ci mutunci malam ya ɗauke ki cewa ya ba da ke wai a bashi bashi da ake binki saboda tsalleliyar yarinya irin ki ya ce wa sai ya ɗauka ya ba wani lado. To ban amince ba, kar ma ki bashi fuska. Kar ki bashi fuska.
Ina zai ga fuska Umma? Ai wallahi ba zai ga fuska ba. In dai ni ce wallahi sai ya ga abin da ya fi wannan ma.
Wallahi na baki izini garanti. In kuma ya ce sa wasa yi taruwa da ke da shi kar wani ya ji. Wula kaɗa mar uban duka.
Kai Umma.
Sai in ce ya shaƙe ki ne.
Umma ligi-ligi.
A kan me? Sai ce ai ya riga ya biya sadaki. Mu ji inda za a yi haka.
Bari in shiga ciki.
To shiga, bari in ƙarasa alwalan nan. Hajara, abin da nake so da ke, aure dai mun riga an riga an yi shi.
Na'am.
Ko? To in an yi shi, to ko ba zaman daɗi.
Wallahi.
Ba dai ya matsa an yi auren ba? To faifayin tsiya za ki je ki buɗe na safe daban, na rana daban, na yamma daban.
Yauwa Umma.
Ki keta mishi rigar mutunci.
Ai haka nake so wallahi in mata kaca-kaca.
In dai kin sha nono na ni Maryamu, to wallahi ki hana shi rawan gaban hantsi.
Ba zai yi ba. Ba an ce sai an yi ba dama ni Umma kin san ba na son shi wallahi. Duk baba ne ya matsa sai an yi, ya je ya ci bashin shi ya rasa yanda zai yi, ni a ce ni za a ɗauka a min auren biyan bashi. Wallahi sai ya yi da na sani, sai ya ce da ya sani lamunce mishi yayi nan da shekara 1000 ya biya shi kuɗin shi da bai aure ni.
Ki ji wai wani suna wai Lado. Wai an ɗaura auren Fadima da Lado, wai Lado.
Sunan ma sai ka ce sunan noma. Inna lillahi. Kai Umma ki daina faɗa, zuciyata kamar zan yi kuka sunan shi ma in ina ji wallahi.
Ni dai na riga na gaya miki.
Haba Umma, kina koya mata rashin mutunci, kina koya mata rashin albarka, ke kuma har kina kin gode. Za ki sani gun Abba ai.
Husaini yanzu ni da ni kake ko da Hajara kake yi? Kai ma ka koyi rashin mutuncin irin na babanka ko dama bakin kuɗe da ubanka ko? Yattawa za a ɗauka a biyan bashi da ita?
Ba haka nake nufi ba Umma. Auren nan ƙaddara ne. Allah ya riga ya rubuta za a yi.
Wallahi Umma ba shi da kunya.
Ai ƙwaryar shi ta ƙare. Kina fita ne ya daina ci kenan.
Ina fita. Ina kun ce a yi auren biyan bashi da ni, za kuwa ka nemi abinci ka ci. Sai kuma kai ka je ka fara cin bashin abinci, kai ma sai ya ɗauke ka ya kai ka a yi biyan bashi da kai. Ko Umma?
Ƙwarai kuwa.
Ke kuma kina biya ta tata. Idan ta riga ta aura miki shi, ba lalai ba ne ta dinga zuwa gidan. Kin ga ke za ki gasu.
Ni ta ya gasu ko mu gasu dai in je har cikin gida zan nuna mishi rigar mutunci.
Wannan Umma baƙin ciki yake da ni, wannan bashi da kyakkyawan baki.
Eh.
To in ga sun.
A Hajara ran mata. Kin san Allah? In na ga kina tafiya ɗakwas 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 sai in ji ƙaunar ki ya daɗa mamaye zuciya na. Kada ki ga fitowar nan naki da kika yi. Kada ki ji wani nishaɗi da na ji da annashuwa. Eh. Kada ki manta duk garin nan ba wanda bai san ni da ke ba. Kuma aure zami, kada ki manta fa yanzu auren nan bai wuce kwata-kwata kwana 4 ba. Eh.
Sauran kwana 4 ka shiga masifa da bala'i wanda ba mai iya tare maka su sai Allah in gaya maka.
Haka ne.
Saboda ni ba san ka nake yi ba, kai wane irin mutum ne? An ce muku ku ba a yi, ku ce sai ana yi. To bari ka jan gaya maka, ka ganni nan? Aure ne a yi shi, za a yi aure don yin aure, amma kuma sai ka kwammace kana cikin kabari da zama da za ka yi da ni.
Subhanallahi. Subhanallahi. To, ina kike Hajara? Ki kwantar da hankalinki. Duk wa'annan masifa da bala'i da kike faffaɗa bare faru ba, domin muna da addu'a, kuma duk wanda ya riƙe addu'a bare faɗi banza ba insha Allah. Don haka ina son ki. Eh, I love you, I love you. Yawwa! Kin kika shiga ciki da Allah ki gaishe min da Umma. Eh.
Allah ya sauwaƙe, baka da wannan kuɗin.
Dan tsaya mana.
A'a wala ka kai mana bakin masallaci, su ne suke buƙatar kuɗi.
Kuma fa haka ne. Haka ne, haka ne. To shikenan. Amarya, amarya. A amarya ran gida. Watan baki san wani abu ba. Wallahi ina matukan farin ciki. Allah Ubangiji ya sa kika zama matata. A dama har a kullum mafarki na ya zama gaskiya. Don haka mu ci gaba da addu'a. Kamar dai jawabin da na miki a shekaran jiya ko in ce jiya. Don haka ki riƙe su sosai. A zauna lafiya kamar yadda muka saba.
Ina ce auren munafurci za ka yi ko? To wallahi, wallahi, wallahi bala'i da masifa za ka fuskance su a gidan nan bila adadin, kuma ba kai ba zaman lafiya a cikin gidan nan, ka gane ko? Dama ni ba san ka nake yi ba.
A'a, ban gane ba.
Ba za ka taɓa ganewa ba.
To na gani dai auren soyayya muka yi kuma auren Allah da Annabi aka yi shi, ko ba haka ba ne?
Da kai da akwai aure. Auren soyayya a ina? A ina?
To shikenan. Ni dai ina fatan alkhairi zan gani, insha Allah.
Za ka ga alkhairi a wani gurin amma ba a nan gidan ba.
Duk abin da kike tunani ba zai faru ba. Allah ba zai wani faru ba. Don haka da ki ci kaji ki bar kaji a cikin gidan nan.
Saboda an gaya maka a gidanmu ba na ci.
A'a, ban ce haka ba, amma da a yi wadaƙan kaji a cikin gidan nan. Allah, don haka ni zan fita.
Ba kaji zan ci ba, ko giwa zan ci, zaman lafiya ba kai ba shi a cikin gidan nan.
A min girki da Allah. Eh, ya ji onga da reko.
Ka san har yanzu 'yar aikin naka bata samu ƙarasowa ba.
Yawwa, sai na dawo. Assalamu alaikum. Yawwa. Ana ta aikin ba? To a yi sauri a kammala a kai min wannan ruwa bayan gida domin na ɗebo gajiya. Wai ni amarya me yasa kullum? Saboda Allah. Kullum ni kenan a hanyar ɗebo ruwa. Kullum ni kenan a hanyar ɗebo ruwa. Wai me ake da ruwan nan ne haka?
Ba ka ma fara ba in dai ɗiban ruwa ne.
Haka ne. To shikenan, a yi sauri a kai min ruwan nan bayan gida.
Wa zai kai maka ruwa bayan gida? Ni? Allah ya kiyaye, wallahi wallahi in ba za ka kai ba sai dai kar ka yi wanka. Ba ni da lokacin ka, ka tashi min a kai.
To shikenan. Ba komai. Tun daga shi kina girki, ai dan iya sauwaƙe miki uzuri ko?
Kuma kar ka ɗauka wai girkin nan dan kai nake yi. Inda dan ka ci girkin nan ne ba zan yi ba, sai dai kawai in dan cikina, saboda addini ma bai yadda ka dafa abu ka hana mutum ba ne, da wallahi ba zan baka abincin nan ba a cikin gidan nan.
A'a ai. To shikenan. Amma ai bayan wannan da wani ko? Na ga dai girkin nan, Ni na sa na umarni a kai girkin nan.
Lalle kuwa.
Yawwa na shiga.
Kar ma ka shiga ka ta tsayuwa a gurin har sarkin tsayuwa ya zo ya same ka, ban da lokacin ka.
Yawwa. Amarya, amarya. Ai baki sani ba. Na san ki wajen ƙwarewa maganan girki. Ai tun kina tallan abinci. Abincin ki kaɗai nake ci inda zaki lura. Allah wallahi. Ai na daɗe ina ƙaunar ki. Na san ki wajen ƙwarewa wajen girki. Yawwa. A'a. Baki san wani abu ba amarya. Babu abin da na fi ƙauna a rayuwana kamar tuwo. Musamman a irin wannan lokaci. Ai, kin san shi zaman cin tuwo daban yake. Kin san shi zaman cin tuwo daban yake. Me haka? Wannan wani irin miya ne haka? Sai ka ce an wanke kayi. Lami haka? Nan fa da ba da kuɗin kifi, Ban ga jajjagen kifi a cikin miyan nan ba. Saboda Allah kin lafta gishiri. Me haka?
Ka miƙe saɗa-saɗa kaman gawar sababi. Kai ka zo za ka ci tuwo saboda ka aje baiwarka ta zo ta maka girki. Ai kaɗan ka fara gani, na rantse maka da Allah. Ina kaga wannan wai ka jawo shi ko? To wallahi kaɗan ka gani, hakan ma wai so mun taɓi kenan.
Haka ne. Eh, na ce haka ne.
Kana wani zuba sai ka ce suda irin nan ka zo jakakka ta maka girki.
To bari ki ji. Kin san Allah? Allah wallahi ƙarya kike yi. Amarya, na fa kashe maƙudan kuɗi saboda begenki da ƙaunarki da nake yi. Saboda in auro kin kawo ki cikin gidan nan. Ta yaya za ki dinga min irin wannan abinci saboda Allah? Eh? Ko dan kin ga ina son ki ne ina ƙaunar ki.
To ka daina so na mana.
Allah dan kin ga ina son ki.
To ka daina mana.
Yawwa.
Ka daina.
Amarya, na fa kashe maƙudan kuɗi dan in auro ki. Ko kin manta ne? Ba wai ina son in goranta miki ba ne, amma ki gane so da ƙaunarki da bege da nake miki shi ya jawo haka. Ya za ki min abinci lami? Abinci sai ka ce an wanke kayi. Haba.
Allah na gode maka, kaga wannan ka jawo shi ko? To ka jira na gaba sai ya fi wannan. Allah.
Mati mati ya hanya?
Mallam na kai alhamdulillah.
Kai.
Kai ka bari na shi hanya.
Ai ɗazu nake tattuna ka ina gaya maka.
Wallahi ka bari ina na hanya.
Na zauna a nan ni kaɗai a majalisa ba kowa.
To.
Ai da na kira ka yi tafiyan nan gaba ɗaya da na ji kina yi sanyi ai.
Allah sarki wallahi.
Ka ya hanya?
Kai alhamdulillah.
Ai ka sha hanya fa.
Wallahi na shi hanya.
Sannu.
Ga hanya yanzu go slow go slow mallam.
Yanzu ba? Kai.
Ai ba ta kuma ai.
Ina zaune a nan ni kaɗai da kace man ka yi tafiyan nan na duba na ga majalisar nan ni kaɗai ne a nan wajen ba kowa. Sai ni kaɗai a nan wajen.
Allah akbar.
Kai. Kai. Ai ina gaya maka Lado yana nan a cikin damuwa ina gaya maka. Tun da ya auri matan nan gaba ɗaya ina gaya maka ya gama ta sa shi a gaba ina gaya maka. Ya gama lalacewa kwata-kwata ina gaya maka.
Gaskiya da magana Hausawa suka ce wai ko
Kwata-kwata.
gaskiya magana Hausawa suke cewa wai kowa ya san ya san da da ruwa.
Kai.
In ba ka ba wannan yarinya ai tafi ƙarfin sa ai. Ka duba lokacin da yarinya take kawo talle. Ka duba ta fara sal. Allah inda ka san gwanjo tumatir.
Sai da na gaya mai ya ƙi jin shawari.
Kai.
Ka duba ranar da yadda muke tare da Lado. 5,000 na tambaye shi aro wai ya taimaka min da 5,000 amma Lado ya hana ni.
Duk inda kuke da shi din naira 5,000 nawa aka 5,000 amma a ce Lado inda kuke da shi a ce hana ka 5,000 amma Allah ina ya ji kunya. Ka san tauri inda ka san goro ba haka yake. Ka ga halin Lado? Halin Lado inda ka san wani abokinmu ana ce mai wani makanike.
Da ƴan uwa, salamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam. To za ka yi matsa ba ka zauna kai na bai.
A kasan da ya zama kanka ai.
To ba kuma na matsa ai.
Yawwa. Kuna ta faman tattaunawa ba?
Kamar kuma na tattauna ka san da yake jiyan dawo daga tafiya.
Yaya?
Lafiya ƙalau.
Daga ina ka na gan?
Wallahi na faɗa ma daga gida nake. Daga gida nake.
Ba kamata tambaye shi ba.
To wani tambayan shi zan yi.
Ko baka ga mutumin gaba ne?
Wallahi. Waye ne?
Mati mana.
A'a. Kuna tare da Mati ne dama?
A ta ba na gani ba ai. A ba na gani ba ai.
A baran ganka ba. Allah baran ganka ba.
Ba na gani ba.
Munafiki, baran ganka ba. Ka ji ko? Na ce ban gankan ba.
Allah baka Ai kai ina zuwa, me yake damun ka ne?
Ina yanko kwana na ji an tsinke da dariya.
Daga zuwanka yanzu yanzun nan baka san maganar da ake ba.
Me bare?
Amma kawo shi da faɗa.
Ni fa munafurci ne ban so, kai ka sani Labaran.
Ka san tarihi?
Munafurci ban so. Da dai muna zaune lafiya kalau a wannan majalisi, a wannan dandali. Daga zuwan shi dai bata mana wuri.
To
Ina zuwa na karyo kuna na ga wani ƙwace da dariya.
yanzu ka san maganar da ake yi ne?
Mahaukaci ya gani?
Ka san maganar da ake yanzu?
Ban sani ba.
A'a, tun ɗazu muke tare da shi muke ta hira a nan wajen.
Na gani kai ba za ka munafurce ba saboda kai amini na ne, amma wannan ba mu san da me ya dawo ba.
Gare mu hanya.
Allah ba mu san da me ya dawo ba.
To ai kai ma ba mu san da me ka zo ba yanzu ai.
Da bindiga na dawo.
A'a, ban gane ba, amma ni muna tare da kai aiko?
Da bindiga na dawo.
To ai baka san maganar da ake ba.
Shikenan. Allah ka daina min dariya. Allah ya sharara mamari. Allah ya mari.
Allah baka haƙuri.
Tashi.
Allah baka haƙuri.
Wai kai Lado, kai me damuwanka ne? Yanzu yanzu ka fito daga gida.
To.
To yaya zan yi daga gani na a tsinke min da dariya? Mahaukaci ne ni? Ko me?
To ka san me ya bashi dariya zai fira daga tafiya.
Ina ruwana da tafiyar shi? Ina ruwana da tafiyar shi?
Kai. Wallahi da na gaban daga ba da dariya. To shi kenan, bari daga zo ka yi fashi da kuka. Saboda na ji ta kakana ya mutu, bari fashi da kuka.
Ka fashe da kuka. Ka fashe da kuka.
Wallahi
Yaya za a yi daga zuwa na majalisar nan ka tsinke da dariya?
to wallahi ba laifin ka ba ne.
Kullum muna nan lafiya kalau. Haka ne.
Wallahi na san laifin waye.
Shikenan.
Akwai wani yaro, wani abokin ka kuna harka da shi.
Haka ne.
Wani abokin ka yana a dinkin gani nan.
Haka ne.
Sunan shi a wani kuluba ka nake mota.
Haka ne.
A tun da kwanaki ta ya faɗo ma kai shikenan ya zama kama ku ci maka shi.
Haka ne.
Ha ba dan Allah.
Amma na ga ya samu lafiya. Kai kuma har yanzu baka samu lafiya ba. Har yanzu Allah wannan akwai taɓin hauka.
Wallahi a ba sama lafiya ba.
In ba taɓin hauka ba, ta yaya za a yi ina zuwa wurin nan a ce ka kwashe da dariya kana min wani kallo kus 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 kus?
To shi bari in fashe da kuka.
To shikenan.
A bari in kuka.
Raina ma ya ɓaci.
Allah ya dagule ma.
Allah raina ya ɓaci.
Allah ya kiyaye hanya.
Allah ya ɓata min rai.
Allah ya kiyaye hanya.
Allah ya ɓata min rai.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, wallahi ya ɓata min rai. Kai kuma Labaran, in ma tare ake haɗa abin nan shikenan.
Allah ya kiyaye hanya.
Shikenan. Assalamu alaikum. Hajara. Kai. Ina kike ne? Ban buta, ban buta. Na ce ban buta. Ha! Me haka?
Wallahi na ɗan fara jin tausayin shi a raina. Amma za ka san ka je fitsari yau da wannan ruwan buta kana magana da ni ne. Za ka fito ka ban labarin me ka ji a cikin ruwan.
Yawwa. Kai, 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 kai. Kai. Wayo! Hajara! Ban ma fi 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 ci. Wayo! Ki ban ma fi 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 ci. Wayo! Yawwa. Wash. Hajara! Hajara! Na ce ban ma fi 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 ci. Ha!
Me zan baka?
Wayo, wayo.
Me zan baka? Me haka?
Mafi fi mafi fi fi ci.
Ka nutsu lalace, me zan baka?
Me kika samun ne? Menene a ruwan nan, Hajara, dan Allah da Annabi?
Me cikin wannan ruwa?
Ko dai loko kika samu? Ni ga zafi yake mu. Ki ban mafi fi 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 ci. Gafara maza. Yawwa. Wai Labaran, lafiya kuwa? Na ganka cikin gida ka yi sallama kuma na ce mu shiga ka ce wai a'a.
Kai. Wato abokina, ni na ga a cikin kwanakin nan gaba ɗaya ka gama hargitse ka lalace. Me yake damun ka ne ka?
Ka bari kawai. Watan baka san wani abu ba, Labaran. Gaskiyan magana na ɗebo ruwan dafa kaina a cikin gidan nan. Amma mu shiga gida mana mu yi magana.
To Lado, a'a, ba sai mun shiga ciki ba.
Ok.
Lado, idan baka manta ba na sha gaya maka magana. Matar kan nan ka ɗebo ruwan dahuwar kanka. Ka ƙi jin maganan nan ne kawai.
Haka ne.
Matar kan nan ba matar ka bace.
Watan abin da nake so da kai. Gaskiya ina ta farfasuwa a cikin gidan nan. Ni kaɗai na san gwagwarmaya da nake sha ni tsakanina da mai ɗaki na.
Haka ne gaskiya.
Allah kuwa. Ka duba inda na zama.
Wato ni ka san shawarar da nake so in baka?
A'a.
Gaskiya ni inda zan baka shawari kai dago, gaskiya da ka saki matar ka nan.
A'a. A'a, Labaran, bara a yi haka ba. Kar ka manta fa, ka duba ka manta da maƙudan kuɗin da na kashe akan yarinyar nan ne? Kuɗi na fa na cire cas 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 na ba ma baban yarinyar nan. Amma ka ce in sake ta.
To amma ni ina gani ka duba irin hukuban da take saka a ciki mana.
Ta!
Kai baka lura da wannan abun?
Hukumar nan.
Haka ne, amma kai maganar saki ina. Mm-mm. Allah ina. Mu bar maganar sakin nan.
To shikenan.
Yawwa.
Tunda ba za ka iya rabuwa da ita ba shikenan. Ni dama shawari na zo in baka gaskiya.
Ba wai ba wai ba zan iya rabuwa da ita ba ne, amma
Amma matarka nan gaskiya.
watan har yanzu ba za ka gane ba ne. Ka san ni wurin kuɗi. Maganar kuɗin nan nake dubawa, nake juyawa, nake komai. Saboda Allah yanzu in saki baiwan Allah nan a ce kuɗin na ya sha lami. Kai! Ina? Allah ina.
To amma Lado ita kaɗai ce mata a duniya.
Karkara. Insha Allahu za a sasanta.
To shikenan, ba damuwa.
Eh, yawwa.
Allah ya sa gane.
To, za ka jira ni in shiga in fito ne ko kuma dai za ka wuce?
Don gaskiya akwai abokina yana jira na, zan je in same shi, akwai maganar da za mu ɗan tattauna da shi.
To shi,
In Allah ya sa ka fito dai ma haɗu a dandali dai kawai.
to shi kenan. Na gode, na gode.
Shikenan, ka gaida gida, yauwa, yauwa.
Ni zan shiga ciki.
To shikenan, ka shiga, ba damuwa, yauwa.
Yawwa, na gode. Yawwa. Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum. Haba amarya, haba. Ɗan taso mana. Ɗan irin tarerayan nan saboda Allah mai gida a matsayin ya shigo cikin gida ya kamata ya samu haka ko? Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kun je kun gama zage ni kai da munaficin abokinka, za ka zo ka ce min wani in yi haƙuri, gaya maka ban ji me kake faɗa ba ne. Kai malam, ba ka ji in gaya maka, ba tsoronka nake ji ba. A lokacin ma dan kar in je in ci maka mutunci a gaban abokinka ne ya je ya samu abun faɗa a gari, shi yasa ban fito ba. Amma lokacin da na ji da a ce kun cika ni maganan ta ci da ke, wallahi sai na muku rashin mutunci daga kai har shi in gaya maka.
Saboda Allah, Hajara, wannan wani irin abu ne. Kin je sai hayayyake ni kike da magana. Sai ka ce an sa miki batir. Me haka? Yabanki muke ta yi a ciki. Cewa yake ya kamata ka riƙe wannan matan naka hannu bibiyu. Saboda tana kulawa da kai. Baka ga yadda kai mulmul, kai kumatu, kai fresh ba ta tura?
Da Allah na tofa min yawo.
Ya haƙuri.
Hannu biyar biyar za ka riƙe ni ba hannu bibbiyu ba. Kai malam, barka jin gaya maka, na ji abin da kuka faɗa. Wallahi wallahi idan kana son masifa da bala'in da kake ciki ya wuce wannan, wallahi ka karɓi ni a hankali. Ka je ka kwaso munafikin abokinka, to barka ji abin da ya sa ban je na muku rashin mutunci ba daga kai shi, saboda kar ya je yana yawo da ni a gari ya ce ya zo har gidana, na fita har ƙofar gida na ci muku mutunci da kai da shi, shi ya sa na ɗaga maka ƙafa.
To,
Amma wallahi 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 in dai ni ce daidai da kai nake, har ma na fi ka.
haba amarya, wannan wani irin masifa ne haka. Ta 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 ta. Sai ka ce an sa batir ko haɗe ko numfashi ba kya yi?
Ni ce masifa kenan, ni ce masifa ko kai?
Menene haka? Ni dai ban san.
Ai da ni da kai za a tantance masifa.
To,
Da ni da kai za a bambance waye masifa.
a baki san wani abu ba.
Ba zan taɓa sani ba.
Kin san Allah, yabanki muke ta yi zunzurutun yabo. Yabo da kika sani iya yabo.
Mm, mm, mm,
Saboda kulawa da kike bani. Don haka ki bari, haba amarsu, haba, haba, haba.
mm, mm.
Haba da Allah ɗan yi murmushi mana.
Dala can ni kar ka cika min kunne da surutu, kar ka kuskura ka dame ni. Wallahi wallahi a gidan nan ko kayi ban kwana da zaman lafiya da farin ciki da wani abu dai wanda zaka ga dariya a cikin fuskanka in dai ni ce, in dai ni ce. Mu zuba da ni da kai aikin banza.
Haba. To, yarinya ashe tana jin duk abin da muke faɗa. Ta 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 ta.
Gaskiya gaskiya ni kan baba ya cuce ni. Wallahi da ba don ma'aifi ba ne ba zan iya zama da wancan mutumin kaman bigegge. Wai shi ne mijina ne? Na san me zan mishi yau ɗin nan in ya san wata bai san wata ba.
Alaikum amarya. A'a. Lafiya, tunanin me kike haka ne?
Mai gida, sannu da zuwa, ai ni ban ji shigowanka ba, ka tsorata
To, lalle yau kina cikin farin ciki da annashuwa.
ni.
Yaya lafiya amma?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Yaya gidan, ya kowa da kowa?
Ƙalau ƙalau.
To masha Allah, na ga ai na shigo ina ta sallama tun a waje a ce na ji shiru, kin haɗa kayi da gwiwa saboda Allah.
Ba komai.
Gaskiya amarya, na ji daɗi da na ganki haka. Wallahi tallahi. Ashe kin fara ɗaukan wa'azi da nasiha da nake miki.
Sosai ma.
Yawwa. Don haka ni ina son, na gaji ne, ina son ɗan miki.
Yau dama yau na shirya maka turare na amarci wanda ban maka ba, yau zan maka, ka fita kana ƙanshi a gari, kowa ya ce yau kayi amarya miji.
A'a. Ni ma na yi tunani dai, na san angwaye akwai 'yan wasu turarurruka da ake kawo musu ake ɗan turara ɗaki da shi.
Yau zan turara ma.
Haba, ni na ji tsit na ce to yau dai ashe dan sha turare. Ina bacci ana binke da turare.
Za ka sha turare. Haba.
To alhamdulillah.
Mai gida, ai yau turare za ka sha sosai.
Yawwa. Kai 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 kai.
Yau za ka sha turare.
Yawwa. Shi isa nake son ki amarya. Allah.
Wallahi. Turaren nan an daɗe da kawo min shi kawai.
As
Yau dai za ka sha turare.
yau ya kamata in sha turare. A sa min turaren nan ni kuma in ɗan miƙe.
Sosai ma. To ba damuwa.
Eh, ina son miƙe domin na gaji.
Mhm.
Yawwa.
Ka je ka zauna mana ka huta.
To ai ina son.
A'a, zauna.
Yawwa. Yawwa, alhamdulillah. Eh, kya je ki ci gaba da aikace aikace.
In ka gama ka kira ni.
To shikenan. Yawwa, to shikenan. Kai! Wayo! Kai amarya! Menene haka na ga ɗaki ya gumbuɗe da hayaƙi? Buɗe ni mana. Wayo! Wayo! Ki buɗe ni mana. Haba amarya, menene wannan turare kika sa min ne ko kuma a dai zai barkwano? Sai gumi nake yi. Wai wane irin rashin mutunci ne haka? Wannan walakanci ne, Allah walakanci ne wannan. Ehe, wai turare kika sa min ko barkwano? Saboda Allah wannan hayaki haka sai zafi nake ina atishawa ina zuba da majina.
Ba ka ce turaren amarci ba? To ai yanda nake nawa kenan. Ai na faɗa maka dama. Me na ce maka ne? Na ce maka wannan masifar da ka gani na cikin tuwo, bala'in gishiri da na zuba mudu ɗaya bai maka wannan ba. Na ce maka baka fara ganin bala'i ba sai yanzu. Ka ga yanzu maka yaƙi da barkono. To ina ji gaba yaƙi zan maka da tear gas a cikin ɗaki, ka gane ko?
Ah, Hajara, ban taɓa kiran sunanki ba sai yau. Ki sani da cewa ni fa mijinki ne, ko ba haka ba ne? Aljannan ki na ƙarƙashin tafin ƙafana. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda Allah fa. Amma ba damuwa. So da ƙauna ne ya jawo na auro ki. Ko ba haka ba ne? Kuma sakinki Allah baran sake ki ba.
So da ƙauna da munafurci da ka ji ka ƙuƙƙulla, to bala'i in gaya maka. Alo tsiya alo danja a gidan nan sai ka sake ni. Kai wani matsaya man tambaye ka, kai wani irin maye ne? Na maka bala'i, na maka kai ba abin da ban maka ba, ka sake ni, ka ki ka sake ni ko? To wallahi wallahi ni na san zan fito maka ta ƙofar gida.
Haka ne. Ya wuce ta bayan gida sai ta ƙofar gida. Haka ne.
Ta ƙofar gida zan shigo ka ganni ido da ido ka san ban zo maka da mutunci.
Haka ne. To baki san wani abu ba. Sakin nan kin san dai haramun ne. Ko ba haka ba ne? Don haka ni baran saki matata ba. Matar da nake so matan sunna Allah baran sake ta ba.
Wuya za ta sa ka sake ni. Kai maye ne in tambaye ka?
Babu wani maganar maita. So da ƙauna shi yasa maitan ne yasa na auro ki. Has! Has! Allah ya isa tsakanina da ke.
Na maka ruƙiya ne.
Allah ya Ah, ni zan fita.
Lafiya?
Ina ba lafiya ba. Allah ba lafiya ba.
A'a.
Ɗamala, ɗamala, ɗamala.
A'a, na shiga uku. Me yake damun ka ne yau?
Ah, wai ko dai ni rigar nan tun da na sashi nake ta jin wasu abubuwa suna ta min tsukut tsukut tsukut.
To ko wankin bai fita ba ne?
To, ni ma dai abin da nake ta duba kenan.
Dalla can ba ma ba sai wani jajagulgula ma mutane abu kake yi.
A dan fita. Dan na ce dan fita.
Allah Allah ya tsare.
Yawwa. Sai na dawo.
Kai.
Mati?
Allah baran.
Yaya ne kam?
Yau ban ga mutumin ka ba ne yau kuma ai.
Mutum na ka san shi baya zuwa da wuri. Mamaki ko kuma amaryar ce ta riƙe shi. Dan ka san tun da ya samu matan nan gaba ɗaya ko son fita baya yi fa.
Ka yi hankali kai.
Ban san me yake damun shi ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai.
Dan hana ka jan mutum ka yau kuma da wani sabon salo ka shigo.
Lado ya dai?
Labaran?
Yaya daga ina?
Kuna zaune ne?
Wallahi daga ina haka?
Daga gida nake wallahi.
Wai lafiya kuwa?
Labaran?
Yaya?
Ni fa tunda na sa rigan nan.
Eh.
Na gagara gane rigan nan.
Me yake faruwa ne?
To sai in dinga jin wani abu sama mama mama na. Dan so sa mana. So sa mana. Na ce ka so sa mana.
A tsaya ma tukun. Daga ina ka fito?
Daga gida nake. Rigan nan da na ga sabo ne kyal din rigan nan daga wankewa mai ɗaki na ta wanke ta bani.
Yanzu? Kai, anya Lado.
Duba mu, duba mu.
Kai gaskiya
Lado wannan rigan ai ba a wanke ta ba ai.
A wanke take?
A wannan riga ba a wanke
Allah a wanke
gaskiya kuna
ta ba.
take.
soyayya da matan kan nan.
A ba a wanke rigan nan ba.
Har ta maka wanki. Tab.
Kai.
Kai.
Sannu.
Wata tunda na sa rigan nan nake ta jin ƙaiƙayi a jikina.
Eh.
Me haka? Me haka? Mati?
Kai. Ka duba sannu, sannu.
Ka ji wani sabon salo wajen sallah da wusul.
Anya ba za ka koma gida ba kuwa?
Labaran. Dole in koma gida.
Gaskiya ka koma gida.
A'a dan tafi. Sai na fito.
Cap dija. To a dawo lafiya.
Yawwa.
Allah ya kiyaye.
A gaishe ta.
Kaga irin auren ko?
To, sai sa a rayuwa ana.
Tun da ya auri matan nan sai gallaza mai azaba take amma ya ƙi rabuwa da matan.
Allah na fara gajiya. Yawwa ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Kai malam, duk abin da za ka yi kaga kuskura ka ƙara ɗaura min shirin sata.
Haka kawai.
An gaya maka ni ɓarauniya ce?
Tsaya tsaya. Ba zai yiwu in yi ajiya a cikin kayana in makale a jikin bango in zo ina ganin babu komai ba. Ba zai yiwu ana min ɗauki ɗaiɗai a gidan. Jiya a ɗauka, shekaran jiya a ɗauka, yau an ɗauka, na fara gajiya. Yawwa ba zai yiwu ba, ba ɓera na auro ba. Ehe.
Ai ba za ka rabu da sata ba in dai baka daina kwaso abokinka kana kawo shi cikin shi yake maka sata. Kaka kuskura ka ƙara zuwa gidan nan ka ce na maka sata, har ka mutu ba za ka samu arzikin da zan sata ba in gaya maka.
Eh shi yasa ai na ga to kin san Allah. Allah in dai ban ba a yi matsaya da wannan al'amari ba, Allah wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da ke. Yawwa.
Ai bari ka jin gaya maka, idan kotu za ta yi shari'a tsakanina ni da kai ne kotu za ta yi shari'a da kai. Auren munafurci, auren tuggu, ka san darajan Allah, har ka mutu a cikin gidan nan ba kai ba zaman lafiya. Kuma sata ba za a daina sata ba sai ka daina kawo abokinka cikin gidan nan, saboda kana yawo da ɗirkeken barawo zaka zo kana raina min wayo, kuna kukkulle abin ku.
To shikenan.
Kai ka dube ka, barawo mahaukaci ne, a sata jiya, a sata shekaran jiya, tukunne ka zo ka ƙara ce min an maka sata dan ka raina min wayo.
To
Satan hauka ne, an gaya maka shi barawon baya hutu ne.
ke yaman shiru, yaman shiru, ina ɓarawo da ya hutu. Ɓera in ya ga abin ya ji ƙarni ina zai iya hutu. Ai dama abin nema ne ya samu. Don haka wallahi tallahi na sake ajiye wani abu a cikin gidan nan, a ɗakin nan na zo na nema na rasa. Allah ko ta he dai shari'a ta raba mu da ke. Eh kina ji dai. Kin ji dai ko?
Ai kai ne babban wanda zai haɗa shari'a za ta raba mu da kai auren munafurci, auren tuggu.
To shikenan. Gabara.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Hajara, ke ce?
Ina kwana. Na gajiya, ruwa kike ta?
Lafiya kalau.
To fa in ja miki.
A'a, bashi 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 kawai, ai na gama ma dama. Wanke wanke zan yi. Ai na ce ba zai bar ki zo ba.
Ya bar ni amma sai da aka kwashi bala'i.
Ai gara da kika masa bala'in ya bar ki kika zo.
Ai ba ƙarami ba wallahi.
Kin gani wannan aure? Je kana yi ka ne.
Ba ƙarami ba.
Yawwa, wannan aure je kana yi ka ne. Duk abin da kika san ya ajiye. Ni dai kuɗi nake so ki taro ki in riga ya ajiye lalibe. In wando ya ajiye sakace.
Ki tara mana abin duniya mu zo mu ƙaru.
Umma, na tara mana 10,000.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, na gode.
Na tara mana 10,000.
Kai, na gode wa Allah.
Na tara mana.
Na gode.
Ya ma isa?
Hajiya Mairo?
Kin ga abin da
Ina jin ku, ina jin abin da kike gaya ma mara mutuncin na mahaifiyarki, ina jin ku. Ina jin ku. Na shigo kenan na ga giftowanki, ina jin duk abin da kuka dubu, kin tara 10,000 ko?
Don ka ji sai me to?
Uwar mutunci, rashin mutunci. Ke kuma me ya kawo ki nan? Da izinin mijinki kika fito? Nan fa gidana ne. Ba ki iko da nan gidan yanzu. Can ne inda kike samun lada. Kar in sake ganin ki nan ba tare da izinin mijinki ba. Ki ban waje! Za ki wuce ko sai na bindige ki? Ke kuma abin da kike koya mata kina ga yayi daidai kenan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Mairo!
In tsuguna in aife ta ka ce kar ta zo?
Wallahi Mairo, abin da kika shuka in mai kyau ne za ki girba, in mummuna ne za ki girba. Wannan abin da kike ba abu ne na alkhairi ba, ba alkhairi a ciki. Na gaya miki, na faɗa miki, na kuma gaya miki. Wallahi Mairo, ba za ki gama da duniya lafiya ba in kika ce da irin wannan halin kika za ki mutu. Wallahi duniya za ta miki daci.
To na daɗin abin da ya ba kai kake raya ba kuma ba kai kake kashewa ba.
Ni dai na gaya miki, Allah, wallahi Allah ba zai barki ba.
To in ka faɗa sai me? Ni dai ƴata kuma dole ta zo gidan nan.
Wallahi Allah ba zai barki ba. To shikenan.
Dole ta zo gidan nan.
Bari muna nan ai.
Muna nan.
Za ki shigo ki samin.
Muna nan. Me za ka yi to in na zo ɗin? Kuma cefane ne ka yi shi ɗanɗano tun da ka ɓata min rai ba za ka ci abincin nan ba. Kuma kai yo cefanen sai dai ka ji ƙanshi na giftawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ba.
Ai tintini yake ta kwance a ɗaki yake cewa zai je ya tura yaro ya kira ka. Aka rasa yaron aika, ba shi da lafiya.
A'a, me ya same shi to?
Ban san mishi ba, abokinka ne kai zaka je ka tambaye shi, ni ya ƙi gaya min.
Ni na ta gwada namban shi na jaki tafiya, na ce to lafiya, shi isa na ce bari in zo gida in duba shi ko yana nan.
Wallahi ba shi da lafiya, ka shiga, yana ciki.
Salamu alaikum.
Yana ciki.
To, sannan ni ban ga kowa ba, kin ce min yana ciki.
Inna lillahi, na shiga uku na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
A'a. Subhanallah. Me nake gani haka?
Wayyo Allah na shiga uku na, na faɗa maka kana zaune da munafikin abokinka ya biyo ni a cikin gida yau.
Menene? Me ya faru?
A cikin gida ya biyo ni a cikin ɗaki wannan.
La ilaha illallah Muhammadur.
Abokina? Abokina?
Kai! Yi min shiru, yi min shiru. Yanzu sabida ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Yahu. Labaran, me ya kawo ka gidana? Sun bulelan ƙato da kai cikin ɗaki. Me ya kawo ka? Ashe labaran, ashe bacin amana ne kai?
Abokina, ina zuwa, tsaya mana.
Ni ba abin da za ka faɗa min.
Abokina, abokina, yanzu mata ta shiga tsakaninmu da kai?
Ta. Kai, kai.
Akwai cin amana tsakanin ni da kai?
Gashi nan, haba. Shi isa mana kullum. Kullum ya dinga maganan wai cewa wai in kula da ke na yi waye waye waye, kullum sai ya mun taɗin ki.
Ce min tai baka da lafiya, an tura an je an nemo ni, abokina, na gwada nan ban ka ki tafiya.
Eh, ƙwarai na ga rashin lafiya zahiri.
Yanzu tsakanina da kai akwai wannan cin amana tsakanin da kai, abokina?
A wallahi ka raina mun hankali.
Wallahi ƙarya yake maka.
Wallahi ka raina mun hankali. Ido da ido na ganin kana wani haka, kana wani haka.
Eh wallahi.
Abin da nake so da kai, Allah wallahi tallahi sai dai mai gari ya raba mu da ni da kai.
To
Ba ni ba kai a garin nan. Yawa, ashe na ɗau amana na baka sumul sumul. Ashe katan kububuwa nake tare da shi. Ya haƙuri, bar kuka. Bar kuka ina na ce ba ka fita ka bar min gidan nan.
abokina,
Ka fita ka bar min gidan nan.
yanzu mata ta shiga tsakaninmu da kai?
Kai, wayehu.
Amma yanzu abokina, yanzu kana ji ko?
Ni ba kai, ka san me nake so da kai?
Tsaya, tsaya, tsaya.
Ka fita ka bar min gidan nan. Ka fita ka bar min gidan nan.
To shikenan, na barka lafiya, na barka lafiya.
Yawa, kafin tsimi na ya tashi.
Na barka lafiya.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ina ce da ba wani shiga ɗaki. Ya haƙuri.
Amarya, na yi mamaki. Kullum Labaran sai ya dinga min magananki. Abin yana bani mamaki. A ce wai yanda muke da Labaran, a ce wai shi zai ci amana na. Kai! Ban iya bacci ba jiya. Allah ban iya bacci ba. Kai!
Ai wallahi barkaji ina fa shara sai ya shigo ya sallama, na ce a'a kai ne a tafi, sai ya ce min, na ce to gashi ya shigo ma baka nan. Sai ya ce min ai dama ya san baka nan. Na ce ka san baya nan? Ya ce min eh. Na ce to wai ba zan shiga ciki. Na ce ka shiga ciki ka yi me? Wai dai bai ya shiga ciki, to gudun kar ya shiga ya ɗauke maka abu ka dawo ka ta min mita.
Eh, zahiri.
Sai na bi shi, ina bin shi kawai na ga mutumin ka yana ƙoƙari, na ce me haka? Ai sai na fito da gudu. Kaga da Allah bai kawo ka ba, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru a cikin gidan nan.
Ki ce ya so ya gama da ni.
Ya gama da ni dai.
Wai! Wannan ƙato Labaran inda yake turmeman nan ni na rasa. A'a, na ga ana fito ana gyara riga ana murmushi.
Ai dole ya gyara riga.
Shikenan. Kin san a rayuwa na duniya, watan da kina faɗa min ai Labaran ba abokin arziki ba ne, ina shaƙiƙi ne amini, ƙwarai na ga shaƙiƙi.
Ba ƙaramin shaƙiƙi ba ma ka gani.
To ai daga yanzu ta faru ta ƙare. Allah.
Sosai ma.
Don haka Allah wallahi nake faɗa miki kawai sa'a zai yi dan kawai har yanzu akwai ƴan uwantaka tsakanina da shi a ƙauyen nan. Allah da sai dai mai gari ya raba mu da shi. Allah da sai dai hukuma. Don haka ki haƙuri.
Ba damuwa.
Ni na rabu da shi har abada.
Ni ma.
Yawwa.
In ma na ƙara ganin ka da shi sai na maka kaca-kaca sai ka sake ni.
Ai da abin da kika ga dama wallahi ki mun. Yawwa. Ba na son ranki ya ɓaci. Yawwa. Bari in tashi in je.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Mairo?
Na'am.
Daka kike yi?
Daka nake yi, ina daka daddawar miya ne.
To, Allah ya yi na fita nan bakin kasuwa, nan inda ake nuna wannan abun haska wannan wai fim. Na samu balange mutumin kirki. Wallahi ya ce man baba, a ɗauko ƙwallon nan a ɗebo man masara. Yanzu don Allah Mairo a sassake ta a ɓamɓare ta. Ki kai injin a yi markaɗe, kin ga shuwakan nan ki ɗiba ki mana gote. Kin ga Allah ya rufa mana asiri. Mairo am. Ko?
Ikon Allah.
Eh, na gama mana.
Ka gama? Ka gama? Ni ne za ka ɗauko wannan masaran ka kawo min?
Wata aba ce kuma?
Ka ɗauko wannan masaran ka ɗauko ka kawo min ba a ɓamɓare ta ba a yi komai ba. Ni ne ma zan nemi kuɗin niƙa in ɓamɓare in nemi kuɗin niƙa in kai. To ko manoma da suke dukawa su yi noman da ƙarfinsu, su zuba taki su girbe, suna neman ma'aikata su je su buga, su ba masu shiƙa su sheƙe su kawo matansu. Ka ɗauko masaran ba a ɓamɓare ta ba, ni zan ɓamɓare. Sannan ma wai in niƙa sannan in yi abinci. Lalle abin naka ma na ga kana nema ka shige min hanci da kudundune. Ka ɗauki masaranka ka je ka tafi da ita, me zan yi?
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san darajarta. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mairo, kin san hukuncin mutumin da yake wulaƙanta abinci a gun Ubangiji kuwa?
Ni ban wulaƙanta ba, kai ka wulaƙanta abinci tun da kai ka kawo shi haka. Ni zan zauna in ɓamɓare maka? Wa an je an da ya baka a can ɗin me ya hana ka ɓamɓare a can ɗin? Ka zo da ita a ɓamɓare kuma ka tsora kuɗin niƙa a kai, to ba zan yi ba. Kaga tafiya ta ka san na yi.
To, amma wannan matan, ayye za ki gama da duniyan nan lafiya kuwa? Abinci ki sa ƙafa ki cure abinci. Kin san hukuncin Ubangiji akan mutum da yake wulaƙanta abinci kuwa? Kai, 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 wannan shine annoba. A'a, to yanzu in shiga ɗakin ma bala'i. Na kawo, kai.
Allah.
Ina jin ka.
Yanzu saboda Allah ka duba yadda muke da Labaran a garin nan. Kaman kashin awakai.
Labaran abokinka kenan.
Shi fa na shiga gida daga yin sallama kawai na gan shi ya fito daga cikin ɗakin iyalina. Mai ɗakina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ɗakin ka?
Wallahi ɗakin iyalina na ga kawai ya fito.
Mai iyalinka.
Kawai yana murmushi yana yaƙi haƙori yana gyara riga. Na ce yaya lafiya?
Kai.
Daga buɗan baki wai Ai an ce mai ban da lafiya ne ya ga na ce shine cikin ɗaki. In ban da lafiya ai a gida a ƙofar gida da ganni ko cikin gida a zuba a tabarma.
To.
Na yi mamaki.
Wato na ma da kai ina kallon ka ne kawai.
Ko?
Da kai kake ma labaran ganin mutumin arziki ko kuma mutum amana. To wannan katon macin amana ne in kai baka sani ba in faɗa maka.
Na ga alama. Allah na ga alama.
Ba na manta a baka labarin abin da faru da shi kwanaki ba?
Ban ji ba.
Ina abokina?
Wa?
Umar Karas mai nama.
To.
Kwanaki ko haka ne aka same shi a tuɓe tumbur a tuɓe a ɗakin matan shi.
A an zo wurin. Allah an zo wurin. Ni fa na faɗa ma Allah ne ya rage wa aya zaki.
To.
Na ce ina ba abin da ba ko ta ce a'a kawai ya abin ne ta kwallaba ihu sai ga ni nan.
Bismillah wa
Na ce a'a mutum
mutum shege ne yasa ku ya mutum kan daure shi.
Allah ya kiyaye. Ai ni na ce ba ni ba shi.
A to ko Ka sake bashi amana ko ai.
Allah ba ni ba shi. A hanya in ya gani Allah ya dai shari'a ta. In ya gani na yi mun magana Allah ya dai mai gari ya raba mu da shi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Mu je mu je.
Yawwa.
Me yake faruwa ne wai?
Allah ka fita ido na aure.
Wai sai har yanzu baka hakura da wannan maganan ba?
Ta shikenan. Na ce ban haƙura ba.
Kai.
Eh ban haƙura ba. Ta yaya za a yi in ga garjejen ƙato yanda kake in ganka a ɗakin matana ka zo kana wani ciccike ni da zaƙin baki. Eh? Yawwa. Don haka Allah kar ka ƙara kula.
Amma gaskiya abokina baka min adalci ba.
Yawwa.
Amma gaskiya ka ban mamaki.
Na baka mamaki.
Mata ta shiga tsakanina da kai.
Allah in ka ƙara min magana Allah mai gari sai dai ya raba mu da kai. Na faɗa maka.
Tun jiya kana ta magana mai garin nan. Tun jiya kana ta magana mai garin nan.
To shikenan shikenan.
Yanzu mata ta raba mu da kai.
Ta raba mu da kai. Ta raba mu da
Shikenan yanzu mun yi warin takalmi da kai kenan. Shikenan.
Ina so na sanar da ke wannan rayuwa da kika sa kanki ba rayuwar da za ta fitar da ke wannan cikin halin rayuwa ba ne. Ki sani mijinki da 'yarki kin tozarta su idan biki tuba ba da ke da masu hali irin naki babu shakka wannan wuta da take gabanki ita ce makomarki, ita ce makomarki, makomarki, makomarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni san na shiga uku.
Lafiya Maryam, kin fito zaki alwala kuma na ga kin zauna kin yi zugum. Tunanin me kike yin haka?
Lafiyan kenan malam.
Me ya faru?
Wallahi malam na yi ladamin abin da na maka. Dan Allah dan annabi malam ka yafe min. Na ci mutuncinka, na wulaƙanta ka. Ba kai na wulaƙanta ba, kaina na wulaƙanta, na wulaƙanta aure na. Ina gabona da Ubangiji. Ina zan samu rahama in baka yafe min ba. Dan Allah dan annabi malam ka yafe min, ka yafe min.
Me ya faru haka?
Wallahi jiya da asuba ina kwance. Ne wani mummunan mafarki. Wa'annan mutane da na gani mala'iku ne, aljanu ne, Allahu a'lamu. Suka dinga bina da wuƙa. Gudu nake, gudu nake, gudu nake. Inda na kai inda zan tsiran kawai sai ga wuta kuma a gurin. Juyawa na zan yi suka bi ni suka ce wallahi wallahi in tuba. In koma ga Allah in ba haka ba wannan wutar ita ne makoma na. Saboda cin zarafin aure. To ina zan sa kaina kuma na maka.
Na yafe miki. Na yafe miki. Na yafe miki. Allah ya sa mata masu irin wannan halin in suka ji abin da ya faru da ke su yi nadama su tuba.
Dama haka ake son mutum. In yayi abu, yayi nadama ya tuba. Allah kuma mai gafara ne, zai gafarta mana duk laifuffukanmu. Allah ya yafe mana, na gafarta na yafe miki Maryam.
Na gode ma. To na gode, na gode.
Allah ya yafe mana.
Malam, kaman izini zan je wurin waɗannan yara. In duba su, su ma in nemi gafararsu.
Ba damuwa Maryam, ki shiri. Na baki izini. Ki tafi ki shiri. Ki gaishe su.
To shi, to shi ke, to shi ke.
Kin ji ko? Allah ya dawo da ke lafiya.
Amin.
Sai kin dawo.
Yau.
Yanzu zan je kewaya sai in Allah ya dawo da ni. Ki je, Allah ya dawo da ke lafiya. Ko? Yawwa.
Wai ke, me yasa ba kya son zaman lafiya ne a cikin gidan nan? Hmm? Komai ne bana burge ki, to sai yaushe zan burge ki? Ki faɗa min.
Haka mutu. Ai kai ya kamata ba za ka taɓa burge ni ba. Abu ɗaya ne za ka min ka burge ni shine ka sake ni.
An ƙi a sake ki.
To kuwa in baka sake ni ba sai na jefa ka a bala'i da masifa.
Sai dai ki shiga bala'i da masifa.
Sai dai kai wani irin bala'i ne ma baka shiga ba, rashin
Allah.
Assalamu alaikum.
zuciya dai kawai ka sake ni.
Eh, rashin zuciya. Allah ba ran sake ki ba.
Wallahi sai ka sake ni.
Allah ba ran sake ki. A'a, baba na wuni, sanda zuwa.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Yawwa.
Sannu da zuwa.
Sanda zuwa baba. Yawwa.
Me nake ji haka?
Ba komai baba, zauna bismillah. Yawwa.
Hajara, yanzu ba lokacin hayaniya ba ne. Na zo ne in ba ku haƙuri da ke da mijinki. A matsayin ‘yata. Duk wani ƙulle-ƙullen da kika gani, duk wani tashin hankali da kika gani, ba wani ne ya aikata shi ba, ni ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na shiga na fita nake shiga tsakaninku da ke da mijinki. Sabida haka dan Allah dan Annabi na zo ne ku yafe min. Kin ga jiyar daren jiya? Wallahi ban yi bacci ba. Wa'yansu mutane ne su aljanu ne, a'a mala'iku ne, Allahu a'lam, Allah shi barwa kansa sani. Suka bi ni da gudu. Ina gudu, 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 gudu. Can kuma da na je gaba sai ga wuta ya taso yana ci. Juyi wannan da zan yi suka ce to wallahi makoma ta kenan in ban tuba ba. A bisa ayyukan da nake aikatawa. To shine na zo neman gafara a gunku. Dan Allah dan Annabi ku yafe mun. A matsayinki na ‘yata ki yi biyayya ga mijinki ku zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi. Ki yi haƙuri. Ki yafe mun. Lado.
Umma ba karki kuka, karki kuka Umma, ni na yafe miki. Insha Allah. Lado dan Allah ka yafe min abin da na maka.
Ah, baba,
Na'am.
ba komai. Ni komai dama ni ba ni da riƙe, ban riƙe kowa da wani manufa ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma kamar yadda kika yi magana, ki haƙuri, komai ya wuce. Insha Allah babu wani matsala.
Shi kenan, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.
Yawwa. Amin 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 amin.
Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Amin amin.
Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Ah, ba damuwa, ba damuwa.
Hajara, na gode.
Ni barin fita, barin fita babu.
Duk wata fitina da take faruwa da abokinka ni ce sila. Ni na haɗa duk na mishi sharri amma dan Allah ka yafe.
To, ba damuwa, na yafe miki Hajara. Na yafe miki.
Na gode.
Baba barin shiga, dama na sa masu aiki a gona.
To shi kenan, na gode.
Eh, yawwa, ba damuwa.
Na gode. Hajara, Allah ya yi albarka. Ki bi mijinki sawu da ƙafa.
Amin amin. Na gode.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni zan koma. Zan koma gida. Allah ki yi haƙuri.
Hello? Eh wallahi, ya aka yi? Kai, ka bari kawai. Ai wallahi ina gaya maka matar Lado ta shiga tsakanina da shi. Lado in ya ganni fa a hanya kwata-kwata baya so ma mu haɗu da shi ina gaya maka. In na mai magana ya ce mai gari zai raba mu da shi. In na mai magana ya ce mai gari zai raba mu da shi. Wallahi mata ta shiga tsakanina da shi ina gaya maka. Kwata-kwata ina gaya maka wallahi. Yi wallahi tun akan wannan abin da nake gaya maka. Wallahi a'a ni ina nan a majalisa ne wallahi. Kai gashi baka nan kayi tafiya. Ba kowa ina gaya maka a majalisar nan ni kaɗai ne wallahi a zaune. Wallahi, yi wallahi. Ka san yana jin maganar matar shi nan.
Salamu alaikum.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillahir rahmanir rahim. A'a. Haba mutumina, ka ɗaga kayi mana, he sallama nake yi.
Ka yi shiru.
Ba shiru nake ba. Wani tunani ne kawai nake. Yaya?
Lafiya ƙalau. Kai kaɗai ne yawa majalisar?
Wallahi ni kaɗai ne, zuwanka ne ma yanzu muka yi biyu.
Watan abin da nake so da kai Labaran. Ba abin da zan ce da kai sai dai kai haƙuri da abin da ya kasance. Watan duk abin da kaga ya faru nan wallahi ba komai ba ne illa ta kwigwila irin na mata. Yawwa, don haka amma yanzu komai Allah ya bayyana gaskiya. Yawwa, don haka kai haƙuri.
Ba komai.
Da gaba da tsana da nake maka kai haƙuri.
Ba komai.
Yawwa, sharri ce kawai irin na mata.
Ba damuwa. Wannan kar ka damu. Gwara da Allah ya sa ka gane tun daga yanzu.
Alhamdulillah, ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba ne? Amma ni na ga inda muke tare da kai Lado, a ce yau mata ta shiga tsakanina da kai. Wannan abin ya daɗe yana damuna wannan abin. Inda muke tare da kai a garin nan Lado, kowa ya san mu tare da kai a garin nan.
Ka bari kawai.
A ce mata ta shiga tsakanina da kai. Abin ya daɗe yana damuna Lado.
Ni ma abin nan ya ban mamaki.
To gwara da Allah ya sa ka gane yanzu.
Ashe wai sharri ta yi kai.
Hab.
Allah ya raba mu da sharrin mata.
Amin.
Yawwa, kai haƙuri.
Amin. Ba komai wannan.
Yawwa, kai haƙuri.
Gwara da Allah ya sa ka gane.
Na gane gaskiya.
Ba komai.
Yawwa.
Shi dama sha'anin rayuwa ɗan adam dama ajizi ne irin wannan.
Haka ne, haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne? Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ba wani abu.
Na gode abokina.
Yauwa, ba komai.
Yawwa.
Mhm.